To ciki har da Imam Hassan al-Askari. Daga cikin ruwayoyin akwai ruwayan cewa wato ainihin duk wanda bai san Ahlul Baiti ba to ba zai shiga aljanna ba. Suna da wannan matsayin na cewa duk wanda bai san su ba, ka lura da kyau, ba ma ana cewa wanda bai bi su ba ne, ka yi sakaci ma baka san su ba, to akwai narko yana nan yana jiran mutum. Ko rashin sanin su ma matsala ne. Aya nan da take cewa wa qifuhum innahum mas'ulin ko mas'uluna, ku tsai da su, akwai tambayar da za a yi musu. An ce wannan ayar tana magana ne kan cewa sai an gama hisabi, an ba wa mutane takardarsu a hannun dama, an ce su tafi aljanna, suna celebration, suna murna, mala'iku suna raka su da kaɗe-kaɗe. Sai sun zo dab da shiga aljanna sai a daka tsawa a ce ku dakatar da su, wa qifuhu, ku tsaye da su, ku tsaye da su, innahum mas'ulin, akwai tambayar da za su amsa. Wato an ce me yasa aka yi musu haka kamar dangwaliliya? Eh, dangwaliliya ce, saboda su ma sun yaudari kansu, sun yaudari Allah ta'ala. Sun ce su musulmi ne, sun ce su mabiyan annabi ne, nan ƙarya suke yi. To shi yasa za a yi musu haka, sai a dakatar da mutane a cirko-cirko, sai a ware kowa ɗaya bayan ɗaya a ce ka san wane, ka san wane, sai an jero imamai tun daga kan wato masumi na farko Manzo Muhammad da Sayyida Fatima da Imam Ali, har sai an zo kan Imamul Hujja ajallahu farajahu sharif. Idan mutum ya san su sai a ce to shige, Allah ya kiyaye ka. Idan kuma mutum ya ce su waye waɗannan kuma, a wane gari aka yi su, a wane zamani aka yi su, menene sai a ce au baka san su ba ma, to kuma ba to abin da zai faru kenan. Allah ta'ala ka arzuta mu da sanin su. To shi yasa irin wannan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda sanin su wajibi ne. Bayan sanin su da ya zama wajibi, kuma irin waɗannan tarurruka ne na raya al'amarin su. Ahayu amrana rahimallahu man ahaya amrana. An rawaito daga Ahlul Bait ruwaya daban-daban suna cewa ku dinka raya al'amarinmu na farin ciki ne ko na baƙin ciki, saboda Allah ya riga ya ji ƙan duk wanda ya raya al'amarinmu. Allah ka sa mu cikin masu raya al'amarin Ahlul Baiti.
Salam ilahi ya rab.
Irin waɗannan tarurruka suna motsa soyayyarmu da ƙaunarmu ga Ahlul Baiti, wacce ita ma wajiba ce. Ya zo a hadisi mashahuri suna da shi'a, in an ce mashahuri wanda kowa da kowa ya san shi. Imam Suyuti ya kawo wannan hadisin a cikin Ihya'ul Mayyit bi Fada'il Ahlul Baiti. Ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, na rantse da Allah da mutum zai tsaya tsakanin Safa da Marwa yana sallah yana azumi, amma ranar zamana kan cewa baya son Ahlul Baiti, to ya shiga wuta ya gama. Tashi da Annabi Muhammadu da alayensa. Wato ran gobe kiyama za a tashi runduna biyu ne. Runduna ɗaya manzon Allah ne yake jagorantar ta da Ahlul Baiti. Ɗaya rundunar kuma shedan ne yake ko mu karkare da shahadarsa. To amma lokaci ba zai bari ba, saboda haka a gurguje kawai zan iya ce mana shi wannan bawan Allah wato ainihin an haife shi ne a 8 ga watan Rabi'ul Akhir. Wato muna Rabi'ul Awwal yanzu ko?
Amma shi an haife shi ne a 8 ga watan Rabiul Akhir, wato irin watan gobe kenan, a shekara ta 232. To kuma sai ya shahada a shekara ta a lokacin, wato ainihin a Iraki kenan, ana cewa gurin Surra Marra'a, shine ya tilasta musu. Nan suka dawo suka zauna a gabansa, aka yi ta gwagwarmaya da Mutawakkilu har Mutawakkilu ya hallaka. Mu'tamadu kuma shi ma wani sarki ne wanda ya gaji Mutawakkilu, shi ma Allah ya tsine masa albarka. Shi kuma ya zo ya gaji gaba da Ahlul Baiti, shi ma daga wurin babansa ya ci gaba da yi. To a wannan zamanin wannan Mu'tamad ne Imam Hassan al-Askari ya karɓi jagoranci, wato ya zama imami. Imam Hassan al-Askari, Allah ta'ala ya ƙara masa karama, haka ya ci gaba da fafatawa. Idan an ce gwagwarmaya, cewa gwagwarmaya musallaha shine gwagwarmaya da makami a yaƙi kafirai da azzalumai, ita ce musallaha. Kuma shari'a ta zo da wannan, ko baka lura ba? Ba wanda ya sai goge ta tunda shari'a ta zo da ita, ko ba haka ba? Sannan kuma akwai gwagwarmaya gairar musallaha wanda ba da makami ake yin ta ba. To imamai na shari'a sun yi gwagwarmaya da makami, wasunsu kuma sun yi gwagwarmaya ba da makami ba, waɗansu kuma sun haɗa sun yi biyu ko? Ina faɗan wannan saboda kar ka ji an ce Imam Hassan al-Askari ya yi gwagwarmaya, ka ce to ai ba mu ji an ce ya ɗauki makami an fafata ba. A'a, ita ma wancan gwagwarmayar matsayinsu ɗaya da wancan gwagwarmayar ta makami. Musamman duk matakin da imami ya ɗauka, imami masumi ya ɗauka, to wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda ya isa ya ce dan me. Imam Hassan al-Askari, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya yi gagarumin aiki wajen yaɗa ilimi, ya yi gagarumin aiki wajen fafutukar wato ainihin tona asirin azzalumai na zamaninsa, ya yi gagarumin aiki wajen wayar da kan talakawa su gane cewa ana zaluntar su, ya yi gagarumin aiki wajen ƙure masu ƙoƙarin su gurɓata musulunci da ƙazamin tunaninsu. Haka ya dinka yi, ya dinka yi, ya dinka yi. Yakan kawo mu'ujizozi ne na manzon Allah da Ahlul Baiti. Ya kawo mu'ujizozi daban-daban kusan 100 na Imam Hassan al-Askari. Me ma'anar mu'ujiza? Menene hikimarta? Ita mu'ujiza shine annabi ya zo da wani abu wanda zai ba da mamaki. Hikimarta fa, hikimarta shine a masu mumine su sake nutsuwa cewa wannan da suke bi to wakilin Allah ne a tsakankaninsu. To daga cikin irin wayannan akwai da yawa daga labaran Imam Hassan al-Askari wanda yake ba da labaran gaibu. Gaibu wato abin da bai faru ba, bai kai ga faruwa ba, amma shi Imam Hassan al-Askari sai ya ɗauko labari tiryan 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 ya ba wa mutane. Ina ɗan shekara 28 ba, sai a yi ta mamaki, ta mamaki. Daga ciki akwai wani lokaci da wani mutum ya zo majalisin Imam Hassan al-Askari, ya sallama ya zauna. Mai ruwayar ya ce sai ya zauna kusa da shi, sai ce wannan kuma wane ne kuma daga ina yake? Ya ce sai Imam Hassan al-Askari ya kalle shi, ce ba ka san shi ba? Ya ce ai wannan wane kenan, dan wane, jikan wane. Ya ce ya zo gurina ne saboda ina so na yi masa sitamfi a kan duwatsun da zai yi zobe da su. Ba san ko an fahimce ni ba. Ya zo da waɗansu irin duwatsu ne kamar wanda ake na zobe ɗin nan. Ya ce amma ni ne zan masa sitamfi a kai, zan sa masa sitamfi na. Sai ce ka zo da duwatsun? Sai ya ce eh. Sai ya miƙa wa Imam. Sai Imam ya ɗauko zoben da yake hannunsa sai ya ɗamfara da wannan zoben, da wannan dutsen. Ba ɗaya ba ne dutsen, sai ya ajiye dutsen, sai ya ɗauko ɗaya dutsen ya sake ɗamfarawa.
Ya sake ajiyewa, da ya miƙa mutumin, sai mutumin ya ga gaba ɗaya zobunan an sa wato ainihin assalamu ala Alhassan bin Ali.
صل على محمد وآل محمد.
Ya ce ɗan kawa ne ya samu lafiya, ba zai samu lafiya ba, ya samu lafiya. Ya ce amma ɗan kawa ne ajalinsa ya zo, sai dai kai haƙuri. Mutumin masoyin Ahlul Bait ne, amma ya ta mamaki saboda tsakanin inda Imam Hassan al-Askari yake da garin da wato yaran suke wa da ƙani, to tafiya ce mai nisan gaske. Ya ce shi dai kamar bai yadda ba, amma sai ya ɓoye a zuciyarsa. Saboda haka ya tashi ya naƙi gari ya tafi garin da yaran suke, sai kuma isar da abin da aka faɗa masa. Wannan akabarul gaibi kenan ko? Labarin gaibi kenan. Irin wannan yana faruwa ga imamai ko bayan Allah na gari, saboda ka samu nutsuwar zuciya, waɗannan wakilan Allah ta'ala ne a bayan ƙasa. Irin waɗannan suna nan da yawa dangane da imaman shari'a, musamman su Imamu Hassan al-Askari, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Kun taɓa tambaya me yasa aka kira shi da Askari? Sunan na Askari. Al-askar a lugar Larabci barikin soja ke, shine al'askar. Wato asali mu'askar ne, to amma idan aka yi barikin soja a wuri sai mutane su dinga cewa al'askar, wato gurin ya zama al'askar kawai. To shi Imamu Hassan al'askari, tun da aka ɗauko shi, shi da mahaifinsa aka taho da su, wato ainihin aka tilasta musu zama tare a fadar sarki, to an ajiye su ne a barikin soja, wai don kada su yi gwagwarmaya, don kada su faɗi abin da Allah ta'ala ya faɗa, don kar su fassara Alƙur'ani daidai, don kar su fassara aya daidai, don kar su fassara hadisi daidai, don kar su faɗi gaskiya. In suka yi haka sojoji ne, in suka yi haka sojoji ne, in suka yi haka sojoji ne. Gidansu yana tsakiyar barikin soja, ta yadda ba wanda ma zai zo ya ce bari taimake ku. To amma a haka suka yi gwagwarmaya ba tare da sun fasa ba. To al'askari yana nufin mutumin da ya rayu gaba ɗaya tsawon rayuwarsa a ina? A barikin sojoji, kuma ba tare da wannan ya hana shi yin gwagwarmaya ba. Mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa, Allah ya kai wa Allah ya kai ladan ga Imam Hassan al-Askari.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Aura'un nas man waqafa inda shubha. Irin koyarwar wato Imamu Hassan al-Askari. A abadun nas man aqama alal fara'id, azhadun nas man taraka al-haram, ashaddun nas ijtihadan man taraka dhunub. Wato Imamu Hassan al-Askari yana cewa aura'un nas, wanda ya fi kowa tsantsani, ba ana cewa tsantsani ba, taka tsantsan, man waƙafa inda shubha, wanda ya tsaya baya shiga cikin shubha. Idan aka ce wannan abun shubha ne, ba tabbatar da haram ne ko halal ba, to shi sai ya ɗauke hannunsa. Yakan yi na fulfuli amma yana wasa da farilla. To ba haka ake so ba. Imam Hassan al-Askari ya ce a abadun nas, wanda ya fi kowa iya ibada, gwanin ibada, shine man aqamal fara'id, wanda ya riƙe farilloli ɗin nan kamkam. Sallar asuba ko da da raka'atai da fajr ne ka yi ta akan lokaci, ba sai rana ta fito ba. Sallar azhar ka yi ta a farkon lokaci, ba sai lokacin ya tura can ku rinka kokawa kai da rana baka sallar magariba, baka sallar azhar da la'asar ba. Sallar isha sai ka yi bacci ka farka, wani lokacin ma kai ta bacci, kai ta bacci, sai an ce assala, sai malaman Ahlus sunna sun ce as-salatu khairun minan nawmi, sannan sai kai miƙa. To kaga ai lamari ya damu da ai ko tir an samu matsala. To saboda haka yi ƙoƙari ka riƙe farillai, farillan ma baka iya yin ta, to da matsala. Ashaddun nasu ijtihadan, Wa ya fi kowa gwagwarmaya? Wane ne babban ɗan gwagwarmaya? Ashaddun nasi ijtihadan man taraka dhunub. Wanda ya fi kowa gwagwarmaya shine wanda ya bar saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dan gwagwarmaya na hakika wanda ya iya nasara da zuciyarsa, ya fi ƙarfinta, ya yi muƙawama da ita, ba ta sa shi ya saba wa Allah. Dan Allah ya fi wannan ya je gwagwarmaya. Amma idan ya zama na kan mutum, ya zama na cewa mutum wato in ya keɓe yana tafka ta'asa, yana yin sabo, in ya samu dama yana zaluntar mutane, har ma 'yan uwansa 'yan gwagwarmaya, amma kuma zai fito ya ce gafara, billahi lazi ba za mu saurarawa azzalumai ba. Wani azzaluman kuma? Dan Allah fa, mutumin da yake zaluntar matarsa da ɗansa, ko matar da take zaluntar mijinta da 'ya'yanta, billahi lazi ba mu ba azzalumai, ba ku babu kawo kanku kenan. Akwai azzaluman da ya fi wanda yake wannan abun? Saboda haka mafi wato ɗan gwagwarmaya na haƙiƙa shine wanda ya yi gwagwarmaya da kansa har baya saba wa Allah ta'ala. Malam, gwagwarmaya tana farawa daga kanka ne. In aka tambaye ka wanne ne babban maƙiyinka, babban azalimi wanda ya kamata ka murƙushe, ka yi masa bici-bici, to shine zuciyarka. A ada uka nafsukan lati bayyana jambaika. Ko ba haka ba? Yana da kyau 'yan uwa su san wannan. Ko ba komai da komai, idan kai gwagwarmaya, kai gwagwarmaya da zuciyarka, kai nasara a kanta, amma baka iya nasara da azzalumai na zahiri na duniya ba, to ranar gobe kiyama Allah zai karɓe ka. Duk da kayi rauni baka iya wancan aikin ba, amma za a ce ai kayi ɗan abin da za ka iya yi. Amma idan ya zamana zuciyarka ta fi ƙarfinka, amma kai ta gwagwarmaya, ya Aba Muhammadin Hasan bin Ali al-Hadi al-Muhtadi wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya shugabana, ya baban Muhammad. Muhammad ɗin nan shine Imamul Hujja ajjalallahu farajahu sharif. Al-Hasan bin Ali al-Hadi, wato Al-Hasan dan Ali al-Hadi al-Muhtadi, wato mai shiryarwa, wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ya waliyallahi wa ibn waliyyi. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyin Allah kuma dan masoyin Allah. Assalamu alayka ya hujjatallahi wa ibn hujjati. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya hujjar Allah kuma dan hujjar Allah. Me ake nufi da hujjar Allah? Hujjar Allah khalifatihi, kuma baban halifar Allah a bayan ƙasa. Shi halifar Allah ne, wakilin Allah ne a bayan ƙasa. Sannan iyayensa da kakanninsa har kan manzan Allah dukkaninsu wakilan Allah ne a bayan ƙasa. Sannan ɗansa Imamul Hujja shi ma halifar Allah ne a bayan ƙasa. Ma'anar halifar Allah, wanda idan kana so ka ba Allah to ta hannunsa za ka bi. Kun ga ba Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa ba? Sanda za a sa annabi Adamu, za a sa shi a ban ƙasa ko? To haka sauran imamai su ma suke. Don Allah ba ku ga da shaitan ya girman kai ya iya bi annabi Adamu, to me ya same shi? Me ya same shi a gaya mu? Saboda ya ƙi ba halifar Allah a bayan ƙasa ko? To wasabiti fil yaqini ma'rifatu, wanda wato ainihin saninsa ya tabbata amma ga masu yaƙini. Al-muhtajib an a'yunuz zalimina, wanda ya ɓuya amma daga idanuwan azzalimai. Azzalimai ne ya ɓuya daga idanuwansu, ko ba haka ba? Amma muminai, Imamul Hujja bai ɓuya ba daga idanuwanmu, domin ko ba mu gan shi ba da shaksiyarsa, muna kallon aikinsa, ko ba haka ba? Ko ba komai, mukan shiga garari idan muka ce ya Mahadi, sai muka taimakon Imamul Hujja. Sau nawa ne azzalimai suke kawo mana hari? Ba za mu manta da waƙiyar Abacha ba.
Waƙiya da ake ce mata ta ƙofar doka, daidai lokacin da azzalumai suka kawo hari, yan uwa da yaƙini suka dinga cewa ya Mahadi, ya Mahadi. Sai yan sanda suka fita a guje, aka ce me yasa kuke gudu? Suka ce ji suka yi ta ƙarƙashin ƙasa ana girgiza ƙasa za su nemi a cikin. Imamul Hujja kenan, ajalallahu farajahu sharif. Wal muka Allah ya tabbata a gare ka ya baban wanda wato ya shiga gaiba daga daular fasikai. Daga cikin hikimomin da ta sa Imamul Hujja yake gaiba, lokacin da zai yi aiki ya cika duniya da adalci bai yi ba. To kafin lokacin ya cika, Allah ya tsara cewa shi ba zai zauna ƙarƙashin gwamnatin wani azzalumi ba, shi yasa sai ya faku. Hikimar gaibar saboda kai zauna ƙarƙashin gwamnatin waɗansu azzalumai. In yana bayyane yana wata ƙasa kamar Najeriya, kaga za a ce a yanzu za ka yi tafiya sai ka yi international passport ko? To Allah bai yarda Imamul Hujja hatta dan wannan abun ba ya fara da shi ba, saboda izzarsa, saboda girman sa. Ajalallahu farajahu sharif. Wal mu'id rabbuna bihi al-islama jadidan ba'da al-intimas. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya baban wanda da shi ne Allah ta'ala zai dawo mana da musuluncin ya zama sabo kar bayan an yi buji-buji da shi, an ci kurkuɗa shi. Wal qur'anu qaddan ba'da al-indiras. Amincin Allah ya tabbata ga baban wanda zai dawo mana da alqur'ani ya zama wato ainihin sabo kar a aiki da shi bayan shi ma an daina aiki da shi, an cakuɗa shi. Na yanzu ga alqur'ani Allah ya kare shi, amma ana aiki da shi, ana fassara shi daidai. To Imamul Hujja shi zai wannan dan Imam Muhammad wa ali Muhammad. Wa yaj'aluna min ansaril haqqi, ya Allah ka sanya mu a cikin mataimakan gaskiya, wa atba'ihi masu bin gaskiya, wa ashiya'ihi masu aiki akan gaskiya, wa mawalihi masu biyayya ga gaskiya, wa muhibbihi masu kuma wato ƙaunar gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.